Wallahi tashin kiyama gaskiya ne, kuma sai an yi tare da kowa daga cikinmu da ni da ku. Akan wannan ranar ne Allah ya ce ku yi wa kanku lissafi akan me kuka tanadar domin gobe. Tashin kiyama gobe ne. Kowa ya gane ma'anar gobe? Shi yasa Allah ya ce wani an ce gobe zai ce to ai wasu sun mutu tun shekara 1000 har yanzu goben ba ta yi ba. Ni ma ta yi ai ba gobe zan mutu ba, za a ƙara gaba. To sai yaushe goben zai yi? Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ce kuna gani kamar da nisa, ba nisa, kusa take. Wallahi tashin kiyama ta kusa. Wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Allah ce iqtarabati sa'a, tashin kiyama ya kusa. Saboda haka shi yasa Allah ya ce da mu ku ji tsoron Allah kuma ku yi nazari akan me kuka shirya don gobe. Sannan ina maimaita muku cewa ku ji tsoron Allah. Da shi na fara, ku ji tsoron Allah. Da shi zan kare, ku ji tsoron Allah. Wannan shine saƙon Allah a gare mu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah masani ne akan abin da kuke aikatawa. Ma'anar wannan aya kenan. Ibn Jarir at-Tabari, Imamul Mufassirin, Allah ya masa rahama, ƙarƙashin tafsirin wannan aya yace ma'anan ittaqullaha haqq ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wanzuru madha dakhartum li anfusikum min al-a'mali salihati li yawmi ma'adikum wa ardikum ala rabbikum. Yace kowa ya duba, yayi tsinkaya, ya leƙa, ya gane me ya tanadar, me ya kimtsa, me ya yi guzuri da shi na daga ayyuka nagari domin haɗuwa da Ubangijinsa a ranar da Allah ya sa dole sai an haɗu. Sai Allah ya ce wattaqullah. Wannan taukid ne akan wancan. Ina daɗa jaddada muku ku faji tsoron Allah, saboda al'amarin Allah akan abin da ya shafi tashin kiyama al'amari ne mai girma, shay'un azim, abu ne mai girma. Don haka ku ji tsoron Allah, ba maganar wasa ba ce. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan aya kamar yadda na ce tana mana magana ne akan muhasabatun nafs. Kowa ya duba, ya yi wa kansa lissafi, ya ga me ya tanadarwa gobe, saboda gobe ba tabbas. Shin me yasa wannan aya ta faɗo mun na ce zan yi wa kaina da ku nasiha da ita? Shine saboda wannan masallaci naku. Na iso wannan masallaci sai muke tattaunawa da 'yan uwa akan tushen wannan masallaci. Wani bawan Allah daga cikin 'yan uwanmu 'yan wannan gari, Malam Aminu Mai Auduga. Wannan bawan Allah shi ya ɗauki kuɗinsa ya sai fili ya gina wannan masallaci. Ba gina masallaci ne abin mamaki ba, ba shi ne ya jawo mini wannan ba. Wannan kan da yawa ma sun gina masallatai. A'a, abin da ya ja hankali na a kai shine wannan bawan Allah matashi ne kamar mu, kuma mun girme shi. Yanzu na ji mai gabatarwa yana magana akan matasa, ga kunan matashi ne kamar ku, shi ya gina wannan masallaci. Idan kana son kuɗi, to irin yadda ka ji kana son kuɗin na haka shi ma ya ji yana so. Amma haka ya ɗauka daga cikin kuɗinsa ya sai filin nan, kuma ya ɗauki nauyi aka gina wannan masallacin.
Abu na biyu shine ba shi kaɗai ne matashi da ya gina masallaci ba. Shine wannan bawan Allah bayan ya gina wannan masallaci, ya gina masallacin ne daga cikin farko-farkon ayyukansa na alkhairi, wanda ya fara gabatar da neman alkhairin lahira sama da yanda ya so wa kansa alherin duniya, domin ya yi yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a Madina ne, sai da ya gina wannan masallaci alhali bai ma gina wa kansa gida ba. Sannan abu na uku mai ɗauke hankali a kai shine ya gina wannan masallaci, Allah ya sa ya gama, ya kuma gano daɗin wannan aiki a kan lahira. Ya fara yin wani aikin kuma na katafaren masallaci da ya fi girman wannan a Gombe. Yana cikin wannan aiki bai gama ba, Allah ya ce lokaci ya yi, yanzu yana can wurin Allah. Allah ya gafarta wa Alhaji Aminu Mai Auduga. Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ya ji kansa da gafara. Allah ya kyauta makwancinsa. Dukkan abin da ya so samu a wurin Allah da ya sa ya yi wannan aiki, Allah ya nuna masa shi. Dukkan abin da ya kwaɗaitu da shi a wurin Allah da ya sa yake irin waɗannan ayyuka har ya zama da su ne abin da ya zama cikamakin rayuwarsa, Allah Ubangiji ya cika masa burinsa. Jama'a, wannan ita ce rayuwar. Da Allah ya ce, ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku dubi mai kuka yi wa gobe. Da ni da ku ba mu ga goben ba. In ana tambayar mu gobe za mu ce ba mu gane ba. Yanzu in an tambayi Aminu Mai Auduga ka gane gobe, zai ce ya san gobe ko bai san gobe ba? Ya gane menene gobe. A lokacin da yake ginin wannan masallacin, ya ɗauka goben irin na yanda yanzu goben ta zo masa ne? Shi ma yana tsammani zai yi farin gemu irin na wancan dattijo. Yana tsammani zai daɗe yana sujada ga Allah, yana azumi irin na wancan dattijo da wancan dattijo. Ashe iya azumin da zai yi, iya adadin waɗanda Allah ya ba shi dama kenan. Ashe inda bai yi amfani da wannan damar ba, da goben ta zo ta same shi bai shirya ba.